Ya faru?
Eh, faruwar sa ne gaskiya bai wuce wata 2 ba.
Na'am?
Wata 2, wuce wata 2 da Wata 2 ne haka da 'yan kwanaki haka faruwar sa farkon.
Faɗa, fito da magana. Ya faru?
Eh.
Ya abin ya fara?
Wata muna zaune haka a ɗaki, ta ce mun, "Abba," na ce, "Na haƙori na ina ciwo." Daga ciwon haƙorin ne dai gaskiya a least gaba ɗaya ma bai wuce mai sati guda ba sai kuma kumbura haka. Sai ɗan baki ya fito haka ɗan kaɗan, bai fi kamar girman guda ba. Kafin gari ya waye yana girma, yana girma kamar kwamo. Haka dai rana tana zagowa shi muka fara zuwa asibiti da ita Bebeji, daga nan suka turo mu nan Kano.
Asibitin Bebeji kuka fara zuwa?
Eh, can muka fara zuwa.
To a Kano wani asibiti kuka je?
Nan asibitin unguwa uku ne, ƙarshen layin.
To ya aka yi a Kofa a kulli yomi ina taimakawa marasa lafiya, ana taimakawa masu buƙatar aure, ana taimakawa yara wajen ɗan taimako na ba su abincin ci da sauransu, ana ba da tallafi na sana'a da sauransu. Babu ranar da ba a yin wannan. Yanzu duba can, duk kwamiti ne na Kofa suna zaune. Ku juya, ku juya, ku juya can, duba, har sarkin Kofa yana zaune a can. Juyo. Ya aka yi wannan abun da duk mutanen da kuka sani, duk akwatuna muna da jama'a, duk akwatunan mu a Kofa akwai mutane. Kai Alhaji ka sani, kai ya sunan naka? Shaibu, ka sani. Duk ka san muna da wakilai. Yanzu da duk wakilan nan da duk shugabanni da waɗanda suke gidana ma suna aiki da sauransu gaba ɗaya, ma'aikata na ga su nan, su Bala da sauransu, su Habibu Hudu, dukkansu. Buɗe mata fuska. Sannu ya sannu, ya sunan nata? Fatima. Sannu Fatima. Ya aka yi ba ku gaya min ba, sai aka ɗauki abin sai aka kai gidan jarida? Me yasa ba ku gaya min ba?
To ai shi gidan jarida kusan ba ma mu muka kai ba. Akwai maƙocinmu ne wanda shi bai ma san cewa ana transport ita zuwa asibiti ba, da ya ga abin da ya ɗauka an riga an gama abin da za a yi.
Makocinku, shi makocin naku ni bai sani ba?
Eh, to ya san ka mana.
Ya sani?
Ya san ka mana.
Kuma ya san abubuwan da nake a garin, ya san ɗawainiya da ake ɗaukawa, ya kuma san cewa maganar rashin lafiya ne ban taɓa wasa da shi ba. Babu adadi na kuɗi da na sa wai na ganin zancen cewa an kai mutane asibiti. Waye shi? Ba ni sunansa, wane ne makocin? Domin wannan abin ne ina ganin siyasa ne, watakil wani ne dan adawa wannan abin ya faru kawai sai ya ɗauka sai ya kai gidan jarida. Akan me?
Ba dan adawa ba ne, shi ma yana cikin tafiya.
Yana cikin tafiya, shi ne bai zo ya gaya mana ba?
Gaskiya dai akasin dai abu
Shi sai dai wani ne ya kai gidan jarida, amma shi an ce a intanet da yawa shi intanet kawai.
Wanda kusan shi ma dai bayanin
To amma me yasa ya sa intanet bai zo ya gaya min ba?
Kawai saɓanin da aka samu kenan, amma shi
Ya zo ya gaya min ne ya ga cewa ban taimaka ba, ko kuma abin ya fi ƙarfi na? To ai matsalan baka sani ba. Yanzu in ba tausayin ita wannan yarinyar ba, sai in ce ba zan sa hannuna ba. Kun san me yasa? Sai wani ya ɗauka da ya samu matsala, mafita shine ya ɗauka ya kai wajen 'yan jarida. Ta wannan hanyar ne zai samu biyan buƙata. Bayan kuma wannan abu ne da muke yi kullum, kowa kuma zai shaida, ba ma wasa da maganar rashin lafiya. Ba a taɓa kawo min wai wani zance a ce wani a Kofa bai da lafiya ba a ba da ba ɗau mataki ba. Babu. Zan mutu haɗa Allah rantsuwar kafara, wallahi tallahi ba a taɓa ba. In dai a garin Kofa ne a ce mutum bai da lafiya, a zo a gaya min, ban ba da tallafi ba. Balantana ita wannan ɗan yarinya abin tausayi. To me yasa zai ɗauka kai ya je sa social internet ko ya je ba shi?
Mun yi magana da
Ya sunansa? Wannan ina so in san shi. Kun gane shi? Waye DS? Yana cikin tsare-tsaren ku? To me yasa ya ɗauka ya kai internet? Wa ya gaya wa?
Manya-manyan mutane suna ta turo min wai gashi ga 'yar garinku, ga matsalar da ake fuskanta, ka je ka taimaka. Sai na rasa ma yadda zan yi abu, tun da kira abu ne da nake yi kullum. To shi yasa na ce a je a bincika 'yar gidan wace ce kuma a ɗauko min ita. To kar wannan abin ya sake faruwa. Kuma wannan na ja layi akan wannan. Duk mutumin da ya samu matsala irin wannan bai zo ya gaya min ba, kuma akwai hanyoyi sun fi dubu da za ka iya gaya min. Muna da tsarinmu, muna da structure ɗinmu. Kowane akwati akwai wakilai, akwai 'yan biyar, akwai women leader, akwai shugabannin jam'iyya, akwai 'yan kwamitin gari. A kowane akwati akwai su wanda za ka je ka faɗa, magana zai tafi sama. Wanda kuma yake da waya na suna buga mun waya. Ga sarkin gari, ba kuma je kun samu sarki ba. Ga sarkin Kofa, ga sarkin Nasarawa, Nasarawan Kofa, ga su Sagiru, ga su Basiru, dukkan su ga su nan suna nan, ba ku yi musu magana ba. Ga 'yan uwa a gida, ga su Bullet, ga gidajenmu manya-manyan gidaje biyu a Kofa, ga gidan al'ada mutane duk suna ciki.
Allah iya ma jama'a.
Ga su nan.
Ku nemi afuwa ai.
Saurara kai da Allah, ai babu wani magana wai ne ma, ai magana ne ya riga ya wuce, ai ba wani abu. Magana kawai nake yi akan cewa su ɗau gyara. Ga court, har yanzu court yana cikin gidanmu a cikin gari. Ga ita ga bebi, ita suna cikin gidanmu. Duk da yake da tsofaffin gaba ɗaya duk sun tafi, amma suna nan. In kuka je kuka gaya wa Kailani ko kuka gaya wa Bullet, za su zo su gaya min. In ma kuka tsallake wannan gidan kuka tafi gidana a tsallaken titi, akwai su Bala. Amma kawai in je in fara ganin abu an rubuta ana zancen wai wani wannan da sauransu. Mutum ɗaya ne har yau ina son a nuna min case na mutum ɗaya da bai da lafiya a Kofa da aka kawo min ban ba da gudunmawa ba.
Idan wannan idan dai an kawo Allah da sa aikin ka ne wannan. Aikin ka ne wannan sa. Ya haƙuri sa.
To shikenan, yanzu wani likita ne yake Kano? Sokoto likita?
Ranar yau ma muna can ne.
A Sokoto? Wani asibiti kuka zo cikin Kano?
A nan shi ne nan kawai ba.
Shi ne suka ce babu wani abin da za a yi?
A kwanan mu ɗaya a nan suka ɗan gyara mata.
Sai suka ce wai ku je Sokoto, wai su suka fi biyawa.
Suka mana transfer zuwa can.
Aka mata ƙarin ruwa, to gari na wayewa suka wannan zama tura mutum.
To yanzu duba, ai kun san case yadda muke yi wanda ya yi tsanani. Ka san wa na ai likita ne shi kansa, Dr. Suleiman. To mun yi magana nan da shi jiya. To gaba ɗaya shi Dr. Suleiman, gaba ɗaya zan haɗa ku, zan sa ku a hannunsa daga farko har ƙarshen yarinyar nan ta samu lafiyarta. Na jin daɗin ki da wasan ki. Daga farko har Fatima ta samu lafiyarta, insha Allah zan ɗan nauyi kamar yadda na saba ɗaukar nauyi na marasa lafiya.
Sakar kai.
To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Yawwa, yawwa, yawwa. So yau zan haɗa ku da shi, zai yi magana, shi kuma zai haɗa ku da wanda za ku je ku gan shi gobe. Ha? Daga nan za a zauna, za a tattauna wani mataki ne ya kamata a ɗauka da gaggawa. In ma abu ne da ya kama na a ɗauke ta a kai ta ƙasar waje, zan yi. Ko? Fati, Allah zai baki lafiya. Gashi tana dariya. A shi tana jin duk maganar da ake yi.
Ana ji, haka dai take ta ce wai za a gyara.
To Allah ya baki lafiya ko? Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Kun ci abinci? Kun ci abinci? To shikenan, zan ba ku kuɗin mota ku tafi gida. Sagiru shi zai zama coordinator na wannan abun. Yau da daddaren nan Za ku ji Sagiru zai zo ya gaya muku matakan da za a ɗauka. Ku ɗauka, ku kwantar da hankalinku gaba ɗaya. An zo ƙarshen komai. Wannan dai kuskure dai da aka yi ban ji daɗi ba. Don wannan yanzu sai mutane su rinka gani 'yan waje waɗanda ba su sani ba, waɗanda ba 'yan Ƙofa ba ko Bebeji ko Kano. Duk wani ɗan Kiru da Bebeji ne ga wannan zai ce, "A wannan ba gaya wa Maliya ba, ba gaya wa Jarma ba." In an gaya wa Jarma zai. To amma kaga mutanen da suke wasu jihohi a Najeriya ko a Abuja sai su rinka tunanin cewa ashe baya ma kula da mutanen gida.
Ba komai sa, mun gode.
To Allah ya faɗa. Yawwa, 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 yawwa.
Mun gode.
Fatiti. Yawwa, Fatiti na. Allah ya baki lafiya ko? Yawwa. Yawwa. Allah ya ba ta lafiya. Eh, Fati? To bari miki kyauta. In baki kyauta? Me za ki saya? Eh? Ko sai za ki saya ko wainan rogo? Eh? Ko rake? Rake? Rake za ki saya? To wannan naki ne fa. Kar ki bari, kar ki bari mamanki ta ɓaci. Ki ɓoye, ki ji. Ki ta sayan alawa da shi. Eh? To gashi.
Kabi.
Ki je ki ɓoye ko? Insha Allah za ki samu sauƙi.
To a je
Kan abin da ya kamata. A'a, kar ki bata. Sam, kar ki bata. Yawwa, amma, amma. Yawwa, manoma.